Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Yanzu yanzu 'yan bindiga sun sake awon gaba da ɗalibai da dama a Kaduna. Wasu 'yan bindiga sun kutsa kai makarantar Bethel Baptist a daren ranar Litinin, inda suka yi awon gaba da ɗalibai. Wani mazaunin yankin ya tabbatar da faruwar lamarin, amma ya ce bai san adadin yawan ɗaliban da aka sace ba. Ya bayyana cewa maharan sun harbi sojoji guda biyu, amma bai san halin da jami'an ke ciki ba a yanzu. 'Yan bindiga a ranar Litinin sun yi awon gaba da ɗalibai da dama a makarantar sakandaren kwana ta Bethel Baptist da ke Marabar Rido, ƙaramar hukumar Chikun jihar Kaduna. Wani mazaunin yankin wanda ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar da faruwar lamarin ga jaridar Leadership. Ya ce 'yan bindiga sun mamaye makarantar ne da misalin ƙarfe 2 na dare, inda suka fara harbi a sama kafin daga bisani su sace ɗaliban, kamar yadda Sahara Reporters ta rawaito. A cewarsa, maharan sun yi awon gaba da ɗalibai da dama, amma huɗu daga cikinsu sun tsere sun koma makaranta. Ya ce a yayin harin 'yan bindiga sun harbi sojoji guda biyu, amma ban sani ba ko sun mutu ko suna raye. Zai yi wahala in faɗa adadin ɗaliban da aka sace, amma dai suna da yawa. Hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta tabbatar da faruwar lamarin, ta bayyana cewa maharan sun tafi da ɗalibai 17. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai ku dakace mu.
Wallahi har na matsa ma buɗe in ga kala ce. Alhamdulillah. Ita ta ƙaraso, alhamdulillah, na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sa kayana suka iso lafiya. Na gode sosai Sebzon Phone Store, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kayana sun iso cikin ba wani matsala, ba wani tashin hankali, komai da ya iso, alhamdulillah.
Allah ya ƙaro
So dan haka nake cewa jama'a, masoya da ƴan uwa da abokan arziki da su tattaro nasu ina su su zo su sami Sebzon Phone Store su sa a kawo musu idan wayoyi ne, duk abin da kuke so za ku samu. Mun gode sosai. Ya Allah.
Wannan rana ta International Day for the Elimination of Sexual Violence in Conflict tana da mahimmanci matuƙa, saboda rana ce da take faɗakar da duniya akan illolin cin zarafin mutane da kuma fyaɗe da ake wa mata, yara ko kuma ma maza. Sunana Barista Hasiya Yunusa Nyako, ni ce shugaban ƙungiya ta Jami'ar Hakim Foundation. Muna fafutuka wajen kare haƙƙin mata da yara. Wato wannan rana ta International Day for Elimination of Sexual Violence in Conflict rana ce da take da mahimmanci babba sosai. Kuma rana ce da take mutunta mutanen da suka yi gwagwarmaya wajen faɗa da wannan mummunan ɗabi'a ta cin zarafin mata da yara lokacin rigima ko kuma tashin hankali ko kuma lokacin yaƙi. Kuma rana ce da take mutunta ko kuma take girmama mutanen da aka yi musu fyaɗe ko aka ci zarafinsu a rayuwansu. Mutane ya kamata su lura da inda suke, su kuma kiyaye zuwa wajajen da ke da haɗari, su kuma lura da mu'amalansu da mutane. Idan an ci zarafin mutum, ya kamata na farko ya je asibiti saboda a gwaggwada shi ko a gwaggwada ta, a duba a gani in ciki ne ma a yi pregnancy test ko a gwada for STIs, kuma za a iya gwadawa for HIV a gani. Wannan yana da mahimmanci sosai saboda medical report ɗin tana da rawan da za ta taka in an je kotu, saboda shaida ce babba da shi alkali zai amfani da shi don ya hukunta wanda ya laifi. Akwai kuma psychosocial support da ya kamata a bama wanda aka ci zarafinsu, saboda babban matsala ne in an ci zarafin mutum. Ya kamata A samu wani ko wata wanda za ta ringa ba wa wanda aka ci zarafin shi ko wanda aka ci zarafinta da shawarwari yadda za su ci gaba da rayuwansu, yadda wannan baƙin cikin zai wuce, su koma kaman da, kaman abun bai faru ba. To iyaye dai ya kamata in dai suna zargin an ci zarafin 'ya'yansu, ya kamata su yi reporting ma police saboda a yi bincike a gano in har an ci zarafin yaro ko yarinya, za a hukunta wanda ya ci zarafin yaro ko yarinya saboda kada ya sake yin wannan laifin. Yana da mahimmanci kada su ɓoye, kuma whatever evidence ko wani rauni aka ji ko ma fyaɗen ne aka yi, bai kamata a wanke ba, ya kamata a hakan za a kai saboda a ɗauki hotunan, kada a ji kunya, kada a ɓoye, saboda wannan matakin ne zai sa a hukunta wanda ya laifi. Yana da kyau iyaye su ja hankalin yaransu, su ja yaransu a jiki saboda yaransu su iya gaya musu matsalolinsu ko kuma su iya gaya musu ma in an ci zarafinsu saboda a ɗauki mataki. Don abu zai iya faruwa kuma yaro ba zai iya faɗa.
Wait, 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 haba, jira. Na gama magana da nake. Wai wacce al'amari ce muke cikin ta haka? Shin wai wacce lokaci ce muka samu kanmu ciki haka? A ce mata fi sabilillahi ba za su ga maza lahiyayyu ba? A ce kamata gimbiya ta haka, so precious, so beautiful. A ce ni ba zan ga ɗa namiji ɗaya mai hankali ba, mai kyau ba. Ɗa guda. Ni ban ce wai mazaje biyu nake so ba. Ɗaya kawai nake so mai hankali. A ce kuma na rasa? Hai, ho ho ho. Gaskiya duniyar nan na ga ta fara zuwa ƙarshe. Gaskiya. A ce sai ka ga wani ɗa namiji mai kyau, mai sace da ka san balarabe. Amma ba hankali. Ba hankali. Sai kuma mai hankalin ba kyau. Fuska kamar na kare ko kamar na alade. Mai kuma kyan, mai kuma iya magana, mai kuma hankali. Bai da kuɗi. Karfa ne. Goro ma yake ci kullum. Bai ma da kuɗin sayan garin kwaki ma ya sha. Ya kuma ka ga mai kuɗin, mai kyan, mai iya magana, mai komi dai. Amman jan aji. Jan aji. Jan aji. Wai me zan yi? Ko dai na koma son mace? A'a. To ya zan